المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko takardu guda uku kawai a wurina zan galib, wata ɗaya ce kawai tambaya, amma sauran in na karanta su kun ji. Mai tambayar daga ɓangaren mata ne, tana cewa mun ji kaset ɗinka da kai bayani na bi ta zaizai, wanda ke nuna irin abubuwan da ya kamata mace ta yi don ta sami shiga a wurin mijinta, kamar abin da ya shafi kwalliya da su ƙunshi da kitso da sauran abubuwa da ka faɗa. Ta ce to wallahi kusan 90% na waɗannan ababen ina yin su, amma kuma har yanzu mijin ya juya mun baya, abin yana damuna. Zan yi ma wani abin na kwalliya ya gani ya yaba ma sai ya kamar ma ban yi ba, babu ruwan shi. Shi to kuma abin yana damuna ƙwarai da gaske, ta yadda baya nuna ƙarfafa ta kan abin da nake yi. A gaskiya wannan ba daidai ba ne ba kam, tsakani da Allah. Akwai laifukan da muke yi mu maza wanda ya kamata mu gyara, kuma gyarawar da za mu yi zai taimaka wajen su matan mu ƙarfafa gwiwarsu. Duk mace idan ta yi ado, ƙa'idarta tana son ta ji an ce ta yi kyau. In kai ka ƙi faɗa, sai ta je inda za a faɗa. Ko ta daina ko kuma ta je inda za a faɗa, wanda kai duk a ciki kowanne illa ne gare ka. Domin idan ta daina yin adon, kai ne kuma yanzu ka daina cin riba. Idan kuma ta je inda za a faɗa, ba fi buƙatar ta ‘yar uwarta mace ta faɗa ba, wani namiji ya faɗa mata cewa kin yi kyau. To don girman Allah, akwai wulakancin da ya wuce wani ya kalli matar ka ya ce kai, kin yi kyau? Ai ya gama cin mutuncinka, ko ka sani ko baka sani ba, ko a mafarki ina jin ka ga wannan zaka jawo shi. To yawanci haka ɗabi'ar mace take, kuma da nassin Qur'ani ita an tashe ta ne cikin ado da kwalliya. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Dan haka yana da kyau a rinka yaba musu dan ƙarfafa gwiwar su ne, kuma zaka sa gobe ta sake kenan, jibi ta sake. Ababai da dama waɗanda suke buƙata ne na ya mace, banda tuwo, banda ruwan sha, banda ɗakin kwana, wanda su ma mace na buƙatar su ko bukatuwarta zuwa gare su ba su kasa buƙatar abincin da za ta ci ba. Irin a yaba mata, irin ka yi ƙarfin hali, duk da cewa waɗansu mazan ba sa iya yi, ka ce gaskiya ina son ki. Ai ta san kana son ta, yau shekara nawa kuna tare, ba 5 ko 6 ko 7 ba? Kar ka ɗauka wannan kalmar tana tsufa, wallahi tallahi ba ta tsufa a wurinta. Wannan kalmar tana nufin wani abu, kuma ka faɗa ka gani irin murmushin da za ta yi. Wallahi kuwa kawai ka zira mata ido, da kake kallo? Ka ce wallahi kawai tunani nake lallai Allah ya mun baiwa da ya bani ke. Kuma wallahi duk duniya yanzu kai ne mutum a wurinta, duk sauran mutum mutumi ne, kai kai ne mutum. Irin wannan kuma ke sa wata matar ta makalewa miji, ka ji ana ta zaginta a dangi. Ita wannan daɗi miji, komai miji ya hana ta kaza, komai bibi ta nan wurin, ita ta san me take samu, ko ne ba ku sani ba. To dole sai kai ƙarfin hali wajen wannan. Dole akwai kewa da mutum ya kamata ya ɗauke wa matarsa. Ka sani fa tana zaune a cikin gida, ba ta ganin kowa sai kai, ba ta da izinin fita sai dan kai. To ita ma mutum ce, tana buƙatar abin da sauran mutane suke so, kuma kai ya kamata duk wannan bukatun da za ta buƙata kai za ka biya mata wannan buƙatar. Da in baka biya mata ba, dole tana buƙatar wani biya mata wannan buƙatar. Yadda ka san in ta ji babu abinci za ta tashi ta je makwabta ta nema don buƙatar abinci ta kama ta. In babu ruwa ka ki kawowa, za ta je makwabta ta nema don buƙatar ruwa ta kama ta. To haka dukkan sauran bukatu da take buƙatar su a wurinka, in babu wannan za ta je wani wuri ta nema.
In kuma har tsoron Allah ta ya hana ta je wurin wani wanda zai ce da ita tana da kyau, ta je wurin wani wanda zai ce da ita wallahi ina bala'in sanki, ta je wurin wani wanda zai taba ta ko kaza ɗinta, in tsoron Allah ta ya hana ta wannan, to ko dai ka kashe ta cikin bakin ciki ko kuma ta nemi auren ya mutu. To wannan kuma babu riba a ciki kai aurenka. To dole dan haka dole sai mun jure. Wani namijin kawai abin da ke gani idan ya wuce fa a gida ya gama, ya kawo buhun shinkafa, ya kawo buhun gero, ya kawo buhun masara, ya kawo dawa, ya kawo wacece, sabulun wanki, sabulun wanka, duk ya kawo ya ajiye. Idan ya wannan ya riga ya gama, yana tafiya yana shan kunu yana takama, karki masa magana za a yi bala'i, me ban kawo miki ba. Duk wannan ababen da ka kawo, da gero da dawa da masara, dama can a gidanta ana ba su, ba wani sabo da ka bata. A yau ta koma gidansu za a ci gaba da bata. A yau in ka hana ta makwata na iya bata. Akwai wani abin da kai kaɗai za ka yi kuma ka ƙi. Ina jin ai duk kun fahimta. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna zaune da Ummu na Aisha. Ruwa wannan idan aka kawo a kofi, idan ta fara sha ta ajiye, sai manzon Allah ya ɗauki kofin sai ya sa bakinsa daidai inda ta sa bakin ta ya sha. Ai wannan yana nufin wani abu. Manzon Allah da kansa a matsayin shi na shugaban halitta. Kashi Ummu da Aisha tana cikin taunar kashi ko tana tsotsa, ce kai rage mun, rage mun, sai ya karɓa sai ya guiguyi kashin daidai inda ta guiguya. Yaushe ka taba dan ɗana wannan kai a gidanka, ita ma matarka ta dan ji ka mayar da ita mutum. Idan ba ta burge ka, faɗa mata abin da za ta yi ta burge ka. Magana ce ta gaskiya. A gaskiya ni ina ganin da zaki kaza da zaki fi burge ni. In mai hankali ce za ta yi. Ni ina ga da zaki fi kaza da zaki riƙa yin kaza da zaki fi ɗauke mun kewa. Faɗa mata matarka ce, babu wani hijabi a tsakaninku. To amma idan ka tsaya kana da buƙatar wani abu, ita kuma bata iya ba, wata shashasha tana maka a waje, to a nan gurin yaya zaka kenan? Ka faɗa mata mana ita ta yi maka. Ko menene? Tun da Ubangiji ta Allah riga halatta maka matarka ce, an mayar da ita kamar gona, kai ne mai shukar kuma kai ne mai na'urar noma din. Nisa'ukum harsullakum fa'atu harsakum annashi'tum. Haka Ubangiji ta Allah ya shar'anta maka. To ina ga wannan yana da kyau, wato gaskiya mu ji tausayin su kuma mu rinka kula da wannan. Duk wanda ta yi aikin kirki a yaba mata, kamar da in ta yi ba daidai ba kuma za a ja hankalinta a faɗakar da ita ta hanyar da ta dace. To idan ta yi aikin kirki kuma sai a yaba mata, a ƙarfafa gwiwarta yadda za ta ci gaba da ɗorewa ɗin a matsayin abin nan mutum ne kirki.
Ana za shi zama lacca kuma.
Eh, akwai lacca da nake dan mata ɗin sun yi ta rubuta wasiƙa, waɗansu ma telefon daga nan Bauchi, waɗansu daga Abuja, waɗansu daga Kaduna, daga Maiduguri, cewa to kayi bi ta zai cewa ga abin da mata za su yi wa mazajensu, to kuma yaushe za ka yi na mazan su, me za su yi wa matayensu? A gaskiya na fara rubuta laccar, ina jin na kusa kaiwa ƙarshen ta insha Allah. Idan lokacin da ya kare za a ji ta idan na gama rubuta ta. Akwai abubuwa da dama waɗanda gaskiya da na bincika cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba magidanci irin manzon Allah. Wallahi ko mutum ya kwatanta wannan rayuwar zai ji daɗi ƙwarai da gaske. Kai kanka zaka ji daɗi a zamanka da iyalin naka, ba ma zaka gane ita kanta matar ni'ima ce a gare ka ba sai ka fahimci wannan.
Allahu akbar.
Ba za ka gane wannan ba. Allah fahimtar da mu. Wannan kuma tana neman shawara ne kan cewa ya kamata a ware wata hukuncin jinin haila. Lokacin ma sukan samu saɓani tsakaninsu da mazajensu, su su ce mazan su ce, kuma duk ƙarshe sai ya ga maganar kila an gina ta ne kan abin da ba shine sahihin zance ba, wala Allah daga ɓangaren su ko daga ɓangaren mazan. Dan haka me zai hana a yi laccar kuma musamman a irin wannan lokaci na magariba, a ware wani lokaci ko da nan gaba, ba lalle ne a wannan zuwan ba, dan a yi wannan lacca dan amfanin duka ɓangaren maza da mata. Ina jin na taɓa yin wannan laccar amma a form 1 ne da rana wani lokaci, sai dai ba lalle ba ne ya zanto kila kaset din ya yaɗu yadda zai ansa buƙatar mutane ko ya kashe musu kishirwarsu game da matsalar. Haka insha Allah zan duba yiwuwar haka a lokaci na gaba. Wannan kuma wani ɗalibi ne daga nan ATBU yake ba da shawara gare ni. To kawai abin da yasa zan karanto don na ga maganar ya tunda nasiha ce yake mun, to amma inda na gamsu cewa ina da laifi da sai in karɓe ta. To akwai abin da kila zaka ji kai baka da laifi, to amma kuma kila lokacin zaka ji baka da laifi amma mutane suna ganin ka da laifin baka sani ba.
Mai yawa abin da shi yake gani ɗin nan tattare da ni, dukan ku kuna gani. Ku ji tsoron Allah, kar ku ɓoye mu. Shi abin da yake cewa shine yana ganin akwai rashin jituwa mai tsanani wadda take nema ta zama matsala tsakanina ni Jafar da wani malami da ya ambaci sunansa a nan. Ni ba zan karanta muku sunan shi malamin ba, amma dai ya faɗa cewa ina da rashin jituwa mai tsananin gaske tsakanina da wannan malamin, kuma wanda wannan rashin jituwar takan kawo wa da'awa matsala mai yawan gaske. Da haka yake ganin zai bi ta wurina don a same da za a shawo kan matsala din. To ni abin da nake so in sani, dan Allah kun san ina da wata rashin jituwa da wani malami a nan Bauchi?
Malamin sunna.
Ka san akwai wani abu guda ɗaya, ku gane, ku gane wani abu, bari in faɗa muku don ku gane.
Na'am.
Ta iya yiwuwa ina da rashin jituwa da wani, ni na san ina adawa da shi, shi ya san yana adawa da ni, har ya bayi mutane sun sani. Wannan daban. Wane yana adawa da ni ko yana faɗa da ni, ni ba ma na tunaninsa gaba ɗaya a cikin ajandata. Idan aka ce wane yana adawa da kai, yana faɗa da kai, kai kuma baka ɗauke shi a matsayin komai ba, sai mai ba da labari ya je ce kuna faɗa, ya yi maka adalci? Ba a rasa irin wannan, kamar yanzu a nan a ce wani yana faɗa da ni wanda ni ban damu da shi ba. A Kano ma kuma akwai irin wannan a cikin yan uwa malamai wanda ni ban damu da shi ba. A Maiduguri akwai irin wannan. A duk inda nake zuwa ina karantarwa, ina wa'azi, bana rabuwa da irin wannan. To ni idan har mutum ya idan mutum ya ɗauke ni a wannan matsayin, ni nukan yi ƙoƙari ba zan ɗauke shi a wannan matsayin ba. Domin ni zan iya lissafa ababen da aka yi na shiga haƙƙina. Akwai lokacin da har shiga haƙƙin iyalina. An yi ɗan adam ne, ina damuwa yadda kowa ke damuwa. In kuma na ga dama ina da mataki da zan ɗauka, matakin kuma ya tasiri ta fuskar da duk na ga dama. In hayaniya ce irin wannan ta wa'azi, ni ma zan iya yin hayaniya irin ta wa'azi, amma kuma ƙoƙari idan ka shiga wannan hayaniyar kuma ka cuci waɗanda suka bar ayyukansu suka zo don su saurare ka, baka yi respecting ɗin tunaninsu ba, ba kuma ka kimanta lokacin da suka baka ba, dan ba sun zo maka ba dan hayaniya, sun zo maka dan su yi me. Daga lokacin da ka bige da wannan ka riga ka cuce su. To wai ba wai dan ban iya hayaniya ba ko wace ce da sauransu ake barin hayaniya din. A'a, mutum ya kalli wannan, yakan kalli kuma ya kamata kullum mutum ya ƙara shekaru kuma ya ƙara zama dattijo. Kuma idan mutum yana ƙara ilimi, yana ƙara nazari, kuma ya ƙara samun natsuwa. Bai kamata kuma ana ƙara ilimi, ana ƙara samun shekaru, kuma ana ƙara ci baya akan ko wauta ko rashin hankali ko zage-zage ko hayaniya ba. Sai nake ganin wannan ba zai taimaka ba. To ni ga yana da irin wannan wanda za su yi ko su yi adawa da ni, ko su ga na tsare musu gaba, wani kuma ya ga cewa ni na hana a saurare shi, kila inda bana nan da za a saurare shi. Da akwai irin wannan ko a nan ko a Kano ko kuma a Maiduguri ko a abin nan wa yake da suna Kaduna ko dukkan wani wuri daidai da nake zuwa ina karantarwa. To amma ka'ida ta nan mutum na san yana wannan faɗa da ni ne kawai dan yana ganin ni na tsare masa gaba ko na hana a saurare shi, ko ba dan ni ba da an kimanta shi, ba dan ni ba da an girmama shi, da bana nan da shi ne kaza. To na riga na san adawa ce wanda ya gina ta kan hasada, ba adawa ce ta na yi masa laifi ba. Inda na yi masa laifi sai ya faɗa, ko in yadda ne ko in ki yadda. In na ki yadda kuma dole in yi bayanin da zan gamsar da shi ban yi laifin ba. In kuma na yi sai in ce na yi, Allah baka haƙuri ka yafe mu. Sai me kuma? Ba shi kenan ba, duniya ta riga ta wuce, duka duniyar nawa ce. To amma idan mutum fa yana adawa da kai dan kawai yana ganin ka tsare masa gaba, ko dan yana ganin kaza, ko dan yana ganin kaza, wannan tana daga wani yake cewa kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. Dukkan adawa a duniya ana fatan wata rana a neme ta a rasa, amma duk wanda yake kinka kawai dan yana maka hasada to ba yadda ka iya da shi. Zaka faɗa ruwa ya ce ka tayar mana da kura, ba yadda ka iya kuma ka ce. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shin idan mutum ya kasance a cikin musulmai bara gurbi, kamar ƙasashe irin su Misira, ya halatta ya yi hijira zuwa wajen musulmai na gari kamar Afghanistan?
Inda mutum yake wurin musulmi waɗanda suke bara gurbi ta yadda ba zai iya tarbiyyantan kansa ko iyalinsa ba irin tarbiyyar da ta dace da koyarwar addini, ya zama tilas mutum ya yi ƙawar zuwa garin da zai iya tarbiyyantar 'ya'yansa tarbiyya ta addini. Yanzu mutum ko da yana zaune a wuri wanda yake bid'a ta yi katutu ta yadda ba zai iya koyan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cikin hanzari, ko ba zai 'ya'yansa ba za su iya koya ba, in zai kai su makarantu na 'yan bid'a zai kai su a koya musu wake-wake da shirme. To ya zama tilas ya yi hijira zuwa ga unguwar da zai koyi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malamai sun yi bayanin wannan. Haka idan mutum yana zaune garin da yake ɗansa zai iya boko sosai amma ba makarantar islamiyya, kuma in yi ƙyale shi a haka lallai za a lalata masa tarbiyyarsa, don makarantun bokon ba su tattali wato subject na addini da yaron zai koyi addini da ya dace ba. Ya zama wajibi mutum ya hijira zuwa ga inda ɗansa zai samu wannan. Wannan ya zama tilas. Wato illar mu ba mu da wani abu sunan shi tsaka-tsakiya. Ko ka samu waɗanda kawai su suna faɗa da boko ne, sun ƙi boko kwansa da kwarkwatarsa, sakamakon haka sai maslaha da yawa ta kubuce mana. Ko ka samu waɗanda sun yi imani da boko irin imanin sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baja da baya. To kaga wannan shi kuma sai ka samu kuskure ne mai yawan gaske, dan kawai so yan an iya bokon ko da ba iya addini ba ko da ba tarbiyyar addini suna ganin ba komai. Abin da yake tsaka-tsakiya shine mutum ya iya bokon ya kware, sannan kuma ga tarbiyyar addini ta tare da shi, ga tsoron Allah tare da shi, ga tarbiyya mai kyau tare da shi. To wannan shi ake so. Kuma a gane tsakanin abin da yake ilimi ne da kuma fitsara ne. Na sha faɗin wannan magana da yawa. Waɗansu mu sai aka tarbiyyance su akan kawai in mutum zai yi boko yana daga cikin rukunan boko ka zanto fitsararre, ka zanto ba ruwanka da addini. In mace ce ya zanto ba ta hijabi, in namiji ne ya zanto kullum daga giya sai sigari sai kawance tsakanin shi da 'yan mata, yau yana tare da waccan, gobe yana tare da waccan, sai zuwa irin disco night nan da raye-raye na babu kan gado. To duk wanda yake wannan sai ake ganin shine cikakken dan boko da ya cika rukunan boko. To shi ko wannan cikakken mahaukaci ne wanda ya kasa bambance tsakanin boko din da kuma western culture, fitsara da rashin mutunci irin na Turai, ya kasa bambance tsakanin shi da boko. Dan boko na gari shine wanda yake gashi yana kamsa salawati akan lokaci, inda ake karatun addini yana zuwa, ya ɗauki addini a matsayin abu na farko kafin kowane irin abu, sannan kuma yana karatun bokonsa yana ba da himma da kwazo don ya wakilci musulunci a wani wuri mai muhimmanci bayan kammala karatunsa. To irin wannan zaratan yan boko muke buƙata, sawa'un cikin maza ko cikin mata, ba fitsararru ba. Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni ne mahaifina ya rasu. Sai a wurin aikina aka yi bauta, aka fitar da kuɗi da sunan wai burial assistance, wato kuɗin tallafi wajen business shi. Shin ya halatta in karɓi wannan kuɗin?
Tunda an tsara haka a wurin aikin, dukkan wanda mahaifinsa ya mutu ko dai aka yi masa rasuwa, sawa'un mace ne ko namiji, musulmi ne ko kirista, ana bashi haƙƙinka ne sai ka karɓa.
In har ya halatta, to kuɗin zai shiga cikin na magada ne ko?
Baya cikin gado, kuɗinka ne kai, don kai aka tallafawa saboda hidimomi naka, saboda rasuwa da aka yi maka.
Malam, nawa ne adadin rakawoyin salatu duha?
Kana da zabi, ko raka'a biyu ko raka'a huɗu ko shida ko takwas, duk kowanne ya tabbata cikin hadisi.
Shin malam, wai ya tabbata a hadisi cewa karanta laqad ja'akum yana sa nisan kwana?
Ba gaskiya ba ne ba, bai tabbata cikin hadisi ba. Na'am.
Malam, haka ne wai hadisin da ya tabbata da ya yi magana akan cewa wanda aka kama shi yana luwaɗi da shi da wanda suke yi a kashe su. Malam, wai hadisin mai rauni ne?
Ba gaskiya ba ne, hadisi ne sahihi. Ka duba cikin Sahihul Jami'u Sagir, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi. Hadisi ne sahihi, faqatul fa'il wal maf'ul bihi, da wanda yake luwaɗin da wanda aka yi da shi duk za a kama su ne a kashe. Ba izina da cewa yayi aure ko bai taɓa yin aure ba. Ba bambanci tsakanin saurayi da magidanci a harkar luwaɗi, hukuncin su ɗaya ne, shine kisa. To kaga yan yawa mutum da ƙarfi ne kuma akwai karina da ta nuna haka, Kaga ba za a yi masa hukunci mutum da shi baya da laifi. Dan in aka tilasta mutum akan wani aikin sabo ko kafirci aka tilasta mutum, ai baya da laifi, ballantana wani aikin sabo, baya da laifi wajen Allah. Da haka wanda ya tilasta shi za a yi wa hukunci kenan.
An yi bayani cewa duk wanda ya tashi don kare dukiyarsa har aka kashe shi, to ya yi shahada. To ina wanda 'yan fashi suka tare su, suka fito da su, suka yi layi da su, suka harbe su, kuma babu wanda ya tashi a cikinsu don kare kansa, to su ma sun yi shahada?
Ana sa ran su ma sun yi shahada, dan hadisin cewa duna maliki, wato ya zama shinge tsakanin dan fashin da dukiyarsa har aka kashe shi, sawa'un yayi nashi kunkurin ko kuma ana ganin sai in an kashe shi ne za a iya ɗauka.
Ina hukuncin mutumin da ya ajiye gemu, mutane suna ta zaginsa, suna ta zagin gemu? Kuma malam, ina son kai min bayani akan ƙa'idojin ajiye gemu.
Wannan shi fi komai sauƙi. Kawai da ajiye gemu shine idan ya fito, da ya fito shi kenan an ajiye shi kenan. Amma maganar mutum ya ajiye gemu mutane suna zagin gemu, ya kamata ya faɗakar da su jahilai ne su. Lokacin da suke zagin gemu suna zagin sunnar annabi, zagin sunnar annabi kuma yana kai mutum zuwa ga kafirci. Ko wasa kai da gemu da a matsayin izgili ridda ne. In ka ki tsayarwa ka haƙura, kai cewa kai rago ne kana jin tsoron mutane ka ki tsayarwa, amma izgili kai izgili fa. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Allah ce yanzu da ayoyin Allah, Allah din da ayoyinsa da manzansa kuke wa izgili, kuke wa wargi. Kar ku ba da uzuri, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Kowane irin abu na musulunci kasancewar baka yi daban, wajibi ne ka ki, idan Allah ga dama ya maka hukuma, in ya ga dama ya yafe maka. Amma yin izgili ba fa sako ba ne ba, kafirci ne, ka iya fita babu imani. Ya kamata mutum ya kiyaye wannan. Saboda haka da yawa daga cikin mutane za ga suna izgili ga mutum idan ya yi gemu, ko suna izgili ga mutum idan ya ɗage kafar wandonsa. Mata kuma suna izgili idan an ga wancan da hijabi a mata izgili, a ce an ganta kamar ninja ta zama waye waye da sauransu. Daga wannan rashin mutunci ne. Ke da kika fito tsirara ba zage ki ba, sai wanda ta rufe kanta ita ce aka zaga. Ke da komai gashi nan ana kallo a jikin ki kyauta ba sadaki ba komai, ita ko ta suturce ba wanda ya isa ya gani sai wanda ya biya sadaki. Ke da ita wace ce irin mutunci, wace ce kuma mutuniyar banza? To amma sai wai mai wannan kuma sai ta yi wa izgili. To wannan izgilin na kai mutum ne zuwa ga fita ga musulunci. Wallahi ya kamata mu kame bakunan. Ya isa ka ba da Zakariya, akwai ababai guda uku a nan a hannuna. Abu na farko, kun san game da abubuwan da ake yi na karkashe musulmai a Filistin tun daga wata ɗaya zuwa yanzu, matsalolin da aka yi a duniya da dama, hatta a Turai mutane sun fito sun yi gangami ko laccoci ko zanga-zangar lumana ko menene don nuna bakin cikin da yake wa 'yan uwansu musulmi. To amma ina jin a nan Bauchi ba abin da aka yi, ni dai ban sani ba ko kun yi ne, ni ne ban ji labari ba. A Kano an yi gangami, aka yi laccoci, ba da lafiya ma lokacin ban daɗe da yan accident ba, amma sai da aka ɗauke ni a mota aka kai ni tsawon minti 10 ko 15 na gabatar da jawabi na taho. Aka tara malamai da 'yan siyasa suka tattauna abin akan addini da siyasa ɗin. Aka fito da tutar Amerika ta Isra'ila aka kona, aka yi salatul hajja cikin jami'i, aka yi alkanuta, aka tsinewa Sharon da sauran dukkan wanda ya mara masa baya wajen cin zalin da yake. To yanzu duka bai fi sati da ya wuce ba kuma a Sokoto mata ma na FOMWAN sun yi. To amma nan gurin shiru, ku me kuke ciki ne kuma tsakani da Allah? A yi laccoci, laccoci za a yi a wayar da kan mutane. Wai Filistin ɗin nan a ina take geographically? Me tarihin Filistin ɗin nan? Wane ne dan asali a wajen tsakanin Bayahude da Musulmi? Kar ka ɗauki ƙadiyyar yadda su Amerika suke so ka ɗauke ta, rikicin Larabawa da Yahudawa. Ba ta wannan zaka karanci abin ba.
Ka ɗauki abin tsakanin Yahudanci da Musulunci, wane ne ya cancanci zauna a wannan gurbin inda Isra'ila take yau da Filistin a tarihance, a addinance? Ka kalli abin da mahanga ta addini, a samu waɗansu masana tarihi waɗanda za su bayyana wannan. Allah kalli an yi wa al'ummar musulmi tau'iya sakamakon mun tsaya sai abin da kafofin watsa labarai suka ga dama suka faɗa mana na ƙarairayi, musamman kafofin watsa labarai na ƙasashen waje. To a gaskiya ina ganin samun waɗansu cikin malamai da koma ko da 'yan boko ne masana tarihi waɗanda suna da kishin addini sun san wannan abin, da waɗansu cikin 'yan siyasa, a yi wani gangami na lacca wanda zai ƙunshi dukkan wakilci daga ƙungiyoyin addini ko dukkan waɗanda suka yarda cikin ƙungiyoyin addini, ko a Multifafus ko dukkan a wani wuri, ko a Ƙofar Fada ko a Murtala Muhammad Square ko a ina ne, a yi wannan yana da matuƙar muhimmanci don wayar da kai ne. Allah kalli an zabar da musulmi sun san qadiyar Palestine fa ta musulunci ce, ba qadiya ce ta Yahudanci da Larabawa ba. Wannan shine shawarata. Abu na biyu, ƙara tuni game da rubuta wasiƙu na mayar da martani game da mujallar Magama. Ina fatan tuni mutane sun fara rubutawa a waɗansu garuruka da tuni an rubuta da yawa, kuma da sunan ƙungiyoyi da sunan ɗaiɗaiku duk an rubuta wanda ake zira Allah wadai da wannan majalla. Abu na uku kuma, kira muke kare ga jami'an tsaro namu na Najeriya, sawa'un waɗanda suke na sarari masu sa ɗamara da kuma waɗanda suke na asiri, muke da zama da su ko a wuraren karatu ko a cikin masallatai ko ma a cikin menene, cewa su lura cewa kafin komai dai su 'yan Najeriya ne, kuma ba su da wata ƙasa da za ta amshe su a matsayin 'yan ƙasa in ba Najeriya ba. Kuma su tambayi dukkan wani wanda ya ha'inci ƙasarsa, ya saci kuɗin ƙasarsa ya fita waje yake zaune ko a Amerika ko a Ingila, wani irin zama na takaici yake ciki. Wallahi kada kake zaune a Bauchi kafi shi kwanciyar hankali. Yana zaune cikin takaici da rashin sanin makoma, ba ya da aikin yi, bai san manufarsa ba a cikin rayuwa. Kuma idan ya fito daga unguwa zai je unguwa, zai je wani supermarket ya sayo waɗansu kayan bukatunsa, ko ya je wani hotel ko restaurant ya ci abinci, idan an kalle shi sai an tofa masa yawo, an raina shi cewa shi baki ne, duk kuɗinsa kuma kowaye. Kaga zama na kaskanci kenan suke ciki. To kaga a nan gurin su ba su zama 'yan ƙasa ɗin na gari ba, sun zama wakilai na ƙasashen waje, kuma sannan ga azabar take kiransu a wurin azabar Allah da take jiransu. Da haka muke kira gare su cewa su yi iyakacin ƙoƙari su ga ba a yi dukkan wani kulle-kulle da su ba wanda za a cutar da addinin musulunci ko musulmai. Dukkan fa waɗanda suka zama manyan wakilan Amerika, ga irin makomarsu kun gani a duniya. Sarki Sha na Iran, kowa ya ga makomarsa a duniya. Dukkan manya-manyan wakilan Amerika ko wakilan Turai ko ina ne, a ƙarshe suna mutuwa ne kaskantattu, wulakantattu a nan a duniya kenan, sannan kuma a lahira azabar Allah tana jiransu. Kuma ma'aikatan tsaro namu musulmi yawanci su aka fi yin amfani da su wajen cin mutuncin 'yan uwansu musulmi, amma ma'aikatan tsaro waɗanda ba musulmi ba a yin amfani da su don cin mutuncin 'yan uwansu waɗanda ba musulmi ba, zai yiwu ba. Mu ne har yanzu ba mu da manufa, ko a cikin aikin gwamnati ko a cikin aiki na kayan sarki ko a siyasa. Amma su abokanan adawar mu da zaman larura ya haɗa mu ƙasa ɗaya suna da manufa, suna da manufa da suke ganin ya kamata su kare ta, ko ta addini ko ta siyasa ko ma ta mecece. To da haka muke ƙara kira gare su su zama musulmi na gari, su tabbatar za su mutu kuma Ubangiji ta Allah zai musu hisabi. Ba ma jin tsoron su, muna ji musu tsoro ne su, ji musu tsoron azabar Ubangiji, ji musu tsoron fushin Ubangiji. Amma duk abin da suke jin za a yi amfani da su su yi wa musulmi ko musulunci a matsayinsu na musulmi, mu mun riga mun gamsu da alkawalullukan da Allah ya cikin Alkur'ani, mun gamsu da shaidu da tarihi na yadda Allah ya taimaki masu taimakon addininsa, mun gamsu da bayanin manzon Allah cewa ba Yanda za a yi wata al'umma ta gushe, wata tawaga cikin al'ummata suna taimakon gaskiya, wanda ya saba musu ko ya taimakon su ba zai cutar su da komai ba har zuwa ranar tashin kiyama, sai an samu wannan al'ummar. Fatan mu mu zanto cikin waɗannan. Gurin mu ne ka kasance tare da mu a cikin wannan harkar tafiya. Ba sai ka bayyana kanka ba a matsayin soja, ɗan sanda, ɗan intelligent, wane ne wane ne. A'a, ka yi ta aiki tukuru kana wakiltar musulunci a inda kake.
Malam, gashi yanzu a yanayin zamantakewar duniya gaba ɗaya babu yaƙe-yaƙe irin wannan wanda aka karanta a yanzu. Sai dai yaƙin cacar baki na rediyo, talabijin da sauran makamantansu. A yanzu shi musulmi ya zai yi ya samu wannan yanayin kusan wanda ya kafa jagoranci wajen wannan umarni na da kwanta, ko kuma a'a, a yanzu sun faɗa fashi kawai sun ba su wani duk abin da suke samu daga cikin wannan wanda ya kai su wurin faɗa da ake yi shi zai yi zartar da su a hukunci kuma.
Abin da ɗan uwa ke tambaya cewa hukunce-hukuncen da galibin makaranta cikin wannan babu suna magana ne game da yaƙi na musulunci, wanda irin wannan yaƙe-yaƙen yanzu kusan babu su sai yaƙin cacar baki galibi. To a yanzu yaya ina zai mutum zai samu shugaba wanda zai irin wannan yaƙin da su haka ke faɗa? Na farko da cewa a yanzu babu wannan yaƙe-yaƙe, ina ganin a nan ƙasar mu ne babu, amma mun gamsu 100% cewa rikicin Ceceniya yaƙi ne na musulunci, kuma muna da cikakkiyar gamsuwa cewa wani ɓangare na rikicin Falastin yaƙi ne na musulunci. Wato na ce masa wani ɓangare, ba zan iya kiran gwagwarmayar Falastin gaba ɗaya da sunan addini ba. Akwai ɓangaren da ta shafi addini, akwai ɓangaren da ba ta addini ba ce, ko da sabbin na addini ne, amma waɗansu sun yi ƙoƙarin fitar da ita daga tsarin addini zuwa wani tsari daban nasu na karan kansu ko na yare ko na. To don haka cewa a yanzu babu wannan yaƙi, eh? A ba ai ba suna kawo duka ba, dan mutum ya kawo misali dai ba ya saba cewa a yanzu babu wannan yaƙi. Wato ba iya cewa a nan Najeriya ke, amma a sauran sassa na duniya ko wannan yaƙi. Sannan shi hukuncin jihadi din yana nan a rubuce cikin musulunci, ko da an samu musulmai ba sa yi, dan yana cikin hukunce-hukuncen da ba a shafe su ba, kuma za a shafe su ba har zuwa tashin kiyama, kamar da manzon Allah ya ishara akan waɗansu hadisai, don ya yi ishara kan waɗansu yaƙe-yaƙen da sai nan gaba ne ma za a yi su, kamar bayan bayyanar Mahdi akwai yaƙe-yaƙen da za a yi masu tarin yawa, kamar sake kwato Masjid al-Aqsa, duk a nan gaba ne za a yi, kamar yaƙin da za a gwabza da musulmi da Yahudawa har bai Yahuda ya je bayan dutse ko bayan itaciya ya buya, itaciyar ta cewa musulmi: "Ya muslimu, ya Abdullah, ta'al wara'i ku je ku kashe. Ya musulmi, ya ba Allah, zo baya na, ga wani bai gudu, zo ka kashe shi." Duk wanda ya nuna nan gaba za a yi, wanda ke nuna ashe jihadi ba a shafe shi, amma shugabancin musulmi ne da kuma makircin kafirai yasa suka raunana jihadi din har suke neman su cire shi, har ma a tusa mana akidar kamar ma yanzu babu shi sai yaki na cacar baki da jarida da rediyo, wanda wannan bangarori ne na jihadi, amma ba su ne hakikanin jihadi ba, tunda yana da marati. Abin da zai nuna mana marati, mun karanta a baya, manzon Allah ya ce ku yaki kafirai da harshen ku, da kawunan ku, da komai dukiyoyin ku. Sai wannan nuna cewa duk nau'ika na jihadi waɗannan, kamar da yaƙin jarida da talabijin da dukkan kafar watsa labarai ɓangare ne na nau'in jihadi, amma ba za mu ce masa shi ne ya zanto a madadin jihadi na gangan jiki ba, don wancan zaman kansa yake, wannan ma zaman kansa yake. Duk da cewa fagen yiwuwar wannan jihadin na harshe, na alkalami, na jarida, na talabijin, na rediyo yana da faɗi sosai idan an hukunta da wancan fagen jihadi na yi da gangan jiki. Kuma tanade-tanaden da wanda yake buƙata na yaƙin harshe bai kai tanade-tanade da wancan jihadin na gangan jiki yake buƙata ba. Da haka wato ina faɗin wannan domin dukkan musulman da Dama na wannan jihadin kar su ƙyale ta wuce. Damar karantarwa, damar wa'azantarwa, damar faɗakarwa, damar isar da kalma ta sako, kowace irin kalma ta alkhairi. Manzo Allah ce alkalmatu tayyiba, da daɗin kalma da zaka faɗa sadaka ce. Wannan ko ba ya sai limamin juma'a, ta shafi limamin juma'a, ta shafi mai karantarwa a makaranta, ta shafi mai karantar da boko, ta shafi mai karantar da Arabiya, ta shafi ɗan jarida, ta shafi kowa da kowa. Da daɗin kalma da zaka jefa ta wanda za ta zama alkhairi ga dubban musulmi, manzo Allah ya ce sadaka ce. Da haka wannan ƙofar sabo da take, amma ba shi ke nuna ya rushe wancan. Kuma kamar da na faɗa wancan ɗin yanzu haka a sassanni na duniya daban-daban gashi nan ana yin su. Tabbas abin da yake faruwa a Chechnya da abin da yake faruwa a wani ɓangare na Afghanistan da abin da yake faruwa a Philippines, duka su waɗannan yaƙoƙi ne waɗanda yake na musulunci. Baya hana a samu kurakurai a cikinsu. A dan ba a ce ba kawai dan ka zama musulmi za ka yi jihadin musulunci shikenan kuma ba za ka yi kuskure ba, ka zama masumi. Amma ba shi ke nuna kuma dan ka yi kuskure abin ya fita daga kasancewar su jihadin musulunci. Ina ba za mu fahimta.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, wannan hadisi na farko da muka karanta a yau na su barin Nadir. Kwanakin baya na ji a gidan wani rediyo wanda na manta ko gidan rediyon Kano ne ko na Jigawa ne ko namu ne na nan. A Usama yana magana akan cewa dama tuntun yana faɗakar da Larabawa kan su gane ma irin na Yahudawa. Su fa sani cewa su Yahudawa suna faɗa a cikin wani littafi na tarihinsu cewa Madina fa dama tasu ce. Da haka idan suka sake ba magana akan Falasɗin kawai ba, idan suka samu nasara a Falasɗin har Madina ba za su shigo. To za su yi wancan magana ɗin da ke cikin wancan littafi ta su. To sai wannan hadisin yake nuni da cewa ko irin wannan ne suke gani za su faɗa wannan magana ko kuma akwai dalili daban.
A ba wai wannan ba ne ba. Kasancewar sun zauna sun yi maƙwabtaka da manzon Allah a Madina ba shi ke nuna Madina ta su ce. Kuma ba shi ne abin da shi Billahi ke nufi da cewa sun rubuta a cikin littafin na tarihi cewa Madina ta su ce ba. Domin menene asalin abin da ya kawo su Madina, ko iyayen ko kakanninsu? Abin da suka karanta a cikin littafin na cewa za a haifi annabin ƙarshen zamani a wani gari da ake kira Beka, kamar da ke cikin Bible, kuma daga nan zai yi hijira zuwa wani gari mai yawan dabinai, baina labatai ne, wanda ke tsakanin kwazazzabo guda biyu, kwazazzabo daga gabashin garin da wani kwazazzabo na duwatsu daga yammacin garin, wanda wannan abin ya gaskatu a kan Madina. To su iyayensu na wancan lokaci wanda suke jiran zuwan ƙarshen annabin ƙarshen zamani sun san dai Makka an ce nan ne mahaifar annabi, to su ba su damu da su je Makka ba tunda an ce zai hijira zuwa wani gari mai yawan dabinai. Sai suka kalli a wannan lokaci wani garuruka ne masu yawan dabinai, daga ciki akwai Makka, daga ciki akwai Khaibar, daga ciki akwai yankin Najran. Duk sai suka riƙa tasowa daga waɗansu sasanni daban-daban na duniya suna zuwa nan wannan wuraren dan jiran annabin ƙarshen zamanin. Amma duk a wannan lokaci suna sa ran in zai fito ya fito cikin kabilar Banu Isra'ilawa. To sai annabin ƙarshen zamanin ya fito cikin Larabawa, kuma ya zo ya hijira zuwa garin. To da sai gaba ɗan kabilar su wannan sai suka kafirce masa, shine Allah ke falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, yayin da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirce masa. Ba dan sun jahilce shi ba sai dan hasada, hasada min inda anfusihim, kamar da ayatun nan. To kaga a nan gurin wato dama ba wai su zaunannun wajen ba ne tun fil azal, hijira ta kawo su wajen dan dako da jiran zaman annabin ƙarshen zamani. Kafin sanar da kyau dan kar ka ka rikita ba mai na tarihi. Sannan abu na biyu, kaddara su mutanen wurin da haifaffu ne a wajen, sai manzon Allah ya zo sai mu sai da shi ba sai ya kore su. Ƙasa ta Allah ce, waye cancanta ya ci moriyar ƙasa ɗin a cikin bayan Allah, wanda ya kafirce masa ko wanda ya yi wani da shi? A tun da suka kafirce masa, ko da wurin nan ne ba haifar su, to ba su cancanci su zauna wurin. To balantana za mu zo kan waɗansu hadisai na gaba wanda manzon Allah ke faɗakarwa kan cewa kar a yadda a bari addinai guda biyu su haɗu a cikin jaziratul Arab, a wannan tsibiri na Larabawa wanda ya shafi yankin Makka, Madina, a su Kuwait da su a Imarat, su Bahrain, duk ba a yadda ba inda manzon Allah addinai guda biyu.
Bugar wahayi bai kamata wani addini ya zo ya yi makwabtaka da musulunci ba wurin. Kaga kenan musulunci su zauna a wurin. Amma ga ka'idar Isra'ila a Yahudawa na yau, su a aƙidarsu wato mutane ne waɗanda suke son wuri mai dausayi, tunda gaba ɗaya dama tsarin da suka yi za su mallaki duniya, musamman ta fuskar arzikinta. Arzikin duniya kuma ya shafi noma da sana'a, wato da kuma fitar da ma'adanai. To ta fuskar noma, inda suke kwata a Isra'il ɗin nan wuri da na ƙasar noma, dan Allah ya kira ta suna al-ardul mubaraka, kuma wuri ne wanda yake akwai dausayi da ruwaye da suke zuwa daga wurare daban-daban, wanda a tactics din Yahudawa shine duk inda wuri mai dausayi ya za su mallake shi. Shi yasa kaga bayan sun kafa ƙasar su ta Isra'il a daidai inda Ingila ta yaga musu cikin Filistin, suka kai hari kudancin Lebanon, suka kai hari tuddai na Golan da ke cikin ƙasar Syria, kuma suke da wani shiri na ƙarƙashin ƙasa na yadda za su mamaye Jordan da sauran wasu wurare. To kuma suna da sa rai dangane da yaya za su yi ma Red Sea gaba ɗaya ya zanto yana cikin Isra'ila. Amma ɗinsu da suka yi na the biggest Israel, wato al-Isra'il al-Kubra, yaya za su yi wannan ta sa suke da alaƙa mai kyau da ƙasar Eritrea. Ƙasa ce wadda take wato kusan 70% ɗinta musulmi ne, Kirista kashi 30 ne, amma ba ta sami 'yancin kanta ba. Da Italy ta fita daga cikin mulkin mallaka da ta yi wa ƙasar abin nan Habasha ko Ethiopia da su Eritrea, da ta tashi sai ta bar rukun Eritrea a hannun Habasha, wanda kaga nan ba aka yi ta gallazawa musulmi da musulunci, sauran alkaba'i da musulmai suka gani a lokacin Haile Selassie har zuwa lokacin da Mengistu waye Maryam ɗin nan wanda yake ya fi kowa fir'aunanci. To kuma da suka zo suka kwaci kansu daga hannun Ethiopia, sai zan to shugabanta na farko da aka ba su shine wannan arnan Afwerki, wanda ke Kirista ne, gashi Balarabe amma Kirista. To a nan gurin Isra'ila tana da alaƙa mai kyau da waɗannan ƙasashen guda biyu, Ethiopia da Eritrea, saboda suna cikin tsakiyar ƙasashen musulmi. Kuma a yanzu haka tana da sansanin soja a waɗannan wurare, kuma tana da wani yanki na ruwa na Red Sea inda ita ta mamaye don ta samu yi wa sauran ƙasashen Larabawa na cikin abin nan kamar su Saudiya da sauransu leƙen asiri, da kuma na cikin Afirka irin su Misra, irin su Sudan da sauran waɗansu ƙasashe da ake ganin na musulmi ne kamar Yaman da sauransu. Kuma ya za ta yi in ya kama kai musu hari cikin gaggawa, ba sai makamai sun taso daga wato ainihin can Isra'ila ba daga nan gurin sauransu. To wannan dai yana cikin tsare-tsaren sai za su samar da wata katuwar ƙasar Isra'ila, wadda a wannan tsarin nasu da Makka da Madina duk suna ciki. Ina ba da fahimta, amma baya da alaka da wancan, tunda ko sun san ƙarya suke wancan lokacin, ai ba ai sun tsiraru ne, su minority ne su a Makka a Madina din ko a Madina inda suka zauna cikin jaziratul Arab, in tsiraru ne, kuma sun san ga abin da ya kai iyayensu na asali, amma ga kuma dalilin da ya sa suka kafirce daga baya. Ina fata an fahimta.
Malam, a yadda suke a yanzu su Isra'il an ɗebo su daga su Rasha, su ina ne, su yana aka zo aka tara su a nan.
Na.
Shin akwai wani tarihi da ya nuna cewa ga asalin inda suke?
Wato asalin inda suke su Isra'il din, wato sun zauna a Misra, kuma sun zauna a wani yanki na ƙasar Sham. Amma asalin inda Filistin take yanzu da ake rigima a kansa, tun asalinsa na Kana'aniyun ne. To waɗanda su kuma ana ƙirga su a matsayin Larabawan da, domin yaran su da Larabci bambancin kalmomi ne, ba su da yawa. Tun a wancan lokacin sun tsiraru ne a wajen. To kuma Ubangiji ta ala ya musu hukumar tarwatsa su su zauna a gari guda, kar su zauna su zama dangi guda ko ƙasa guda saboda tsananin kafirci.
Yadda Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Araf, wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna zalik wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Mun daddasa su a cikin ƙasa, mun tarwatsa su a matsayin zama al'umma ɗaya, sai suka zama al'ummomi daban-daban, duk inda suka zanto minority, yan tsiraru, yan cirani. Amma akan samu salihan bayan cikin su, amma da yawan su ba tare ne. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, mun jarrabe su jarraba mai kyau, mun jarrabe su mummunan jarraba, la'allahum yarji'un, ko sa dawo. Su yahudu ke da haka ne tabbatattu ne ƙwarai da gaske. Kuma da gangan Isra'ila ta kawo a Ingila ta kawo su ta dasa su a nan, ta yi musu ƙasa ba dan koyo ba, dan su buwayi ƙasashen musulmi. To abin da kuma yake sa ka ga cewa an kasa cin nasara a duk rikicin da ake tsakanin su da mutanen Falastin da yanzu, ba da sunan musulunci ake rikicin ba. Wato abin mamaki, su Yahuda suna yi da sunan addinin su na Yahudanci, amma su musulmai suna ƙoƙarin ture addinin su. Musamman idan kana neman tsinannu a duniya ka samu siyasar Arafat, ka gama lalatattu na ƙarshe ke. Ba abin da suka tsara irin kalmar musulunci, ko ka ce a yi wannan rikicin da sunan musulunci, a ana yin shi da sunan larabci. Aƙidar rikicin larabci da yahudanci, ba musulunci da yahudanci ba. Na ɗaya kenan, hanyar yadda za a ci nasara a rikicin siyasa, ba ɗaukar makami ba, tattaunawa, tarurruka. Yau tattaunawa da tarurruka, a dai jure, a dai kure yahudu, duk sharuɗin da suka sa a cika, a ga kuma saura ne dan banda wawa ba wanda zai yi wannan. Amma musulmi da ya san mai Qur'ani ke ce masa, Ubangiji da Allah ya nuna cewa in za ka yi alƙawari da su sun ɗari sai sun warware. To sai za ka tsaya kana ba lokacin ka. Amma ya Arafat ba haka ba ne ba, saboda haka siyasar Arafat ba ruwansu da addini, ba ruwansu kariya yake. Ka taɓa jin ya faɗi kalmar shahada? Wannan su shahada a ƙasashen Laraba, ɗan kishin ƙasa mata suke masa shahidi. Ya ce kawai a ɗauke lafazan addini a sa su cikin wata harka ta rayuwa. Amma a cikin gwamnatin su ɗan Falastin ɗin, daga dai wanda ya rinda cikin musulmi sai kuma Kirista, su ne ba su sai Kirista. Ko duk wata kalma da ya san alfara ke yawan maimaitawa, kila waɗanda ba sa sauraron tashoshi na larabci ba za su fahimci kalmar sosai ba. Kullum suka da cewa nahnu sha'abul jabbari. To aljabbarin ɗin fa kafirai ne ba. An gane ku? Waɗanda aka umarci Annabi Musa alaihi salam da banu Isra'ilawa su je su shiga Baitul Maqdis, suka ce inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. To wannan jabbarin din su ne asalin kakanninsu na da kenan, wanda kafare ne, wato da yake ƙoƙarin danganta kanshi da su saboda me? Danganta kansa zuwa ga musulunci, sha'abul jabbari maimakon sha'abul islam.
Kishiya ga Annabi Musa.
Kaga matsala ce wanda suke wakiltar musulunci a cikin rikicin Falastin suna ƙungiyar Hamas. Su kan sun gamsu 100% ba za a warware matsalar ba da wani larabci da wani taruka. Magana ce ta musulunci da jihadi. Rigima ce, manufar yin ta aƙida, hanyar warware ta yaƙi, babu wani abu daban. Kaga wannan su suka fahimci hanyar. Amma su ya Arafat, rigima ce, manufar yin ta kabilanci, hanyar warware ta taruka da tattaunawa. Kai ba zai yi ba. Ina ba za mu fahimta da kyau.
Karamakallah.
Ina kuma kun cire mana darasin jihadi kun koma siyasa tsantsa, siyasar duniya kawai cikin gida ba. Na'am.
Akaramakallah, ce za ɗan yi haƙuri a ɗan an samu tambaya kan tajwidi da ke da
Bari sai na ansa da wancan malamin.
To shi ke.
Na'am.
Assalamu alaikum. Alan kawo maganar da aka yi na cewa kada addinai biyu su haɗu a
A jaziratul Arab. Wannan za mu karanta hadisan gobe cewa kar addinai guda biyu su haɗu a tsibirin nan da Larabawa, annabi ya hana.
To shin da gaske ne sanadin yaƙin Gulf ya sa Amerikawa sun buɗe coci a Saudi Arabia?
Tun kafin yaƙin Gulf akwai Kirista a wajen asalin Kuwait. Ba wai sai da aka zo yaƙin Musamman ma'aikata daga cikin kamfanoni na ƙasashen waje, daga America, wanda suka zo don su yi investing ɗin kuɗaɗen su wajen haƙo mai da menene, sukan ɗauko ma'aikata. Kai bincike ya nuna hatta fada-fada ana turo su da sunan ma'aikata da kamfani, da sunan injiniyoyi ne, don su zo su ga yaya za su yi su shigar da kiristanci a wannan ƙasa. Bincike ya nuna akwai wannan, ko bincike ya nuna sukan haɗu duk ranar Lahadi su yi ayyuka da ake duk a coci, illa iyaka a ofis ɗin wani ko darakta ko wani sto na ajiyar kaya. To me bambanci da Kiristanci? Kila dai kawai munin bai kai a ce an ga asumiya ta coci ta tashi ba. To amma dai abin da ake a coci ana ciki.
Ya kamata hukuma da gwamnatin Saudiya ta binciko wannan ta hana.
A ya zama wajibi hukuma ta yi wannan. Ne abin da nake so ku gane shi ne, yanzu mu a matsayin mu na musulmi, yanzu in zan baka tarihin ko waɗansu matsaloli na mulkin Saudiya, za ka yi mamakin ƙwarai da gaske, masu tarin yawa, kuma laifin su ne, kuma dole mutum ya faɗa a matsayin su na musulmi. Amma ni ba na so mu riƙa ƙetare matsalolin mu na kallon matsalolin can waje. Yanzu mutanen mu, wata rana ina lacca mai dubu, sai wani yaro ya rubuto takarda: "Malam, bincike ya nuna budget na CIA don yaƙar musulunci a shekara akan yi biliyan kaza na dollars. Shin dan Allah gwamnatin Saudiya tana yin rabin wannan dan yaɗa musulunci?" Dole in za ka ba shi amsa, ba wa'azi za ka masa ba, amsa kawai za ka ba shi, ka ce gwamnatin Saudiya ba ta yin rabin wannan. To sai ya samu hujja ne zagi Saudiya. To kai gwamnatin ka cikin gida nawa ta yi na addini? Bincike ya nuna ana ɗaukar kuɗaɗen gwamnatin tarayyar Najeriya da musulmai suke kashi 65 zuwa 70 cikin 100 a yaɗa kiristanci da su. Ku musulman na Najeriya da kuka yi? Kaga nan gurin sai mu manta da cutar mu, kalli cutar. Wato kamar mu aikin mu mu yi hukunci, yan Saudiya kafirai ne ko musulmai ne, sun yi daidai ko ba su yi daidai ba, alaƙar su da Amerika ta yi ko ba ta yi ba. Kai alaƙar mutanen ka ta nan cikin gida da an ka na cikin gida. Yanzu ɗauki Bauchi, tun yaushe muke surutu cewa dukkan kwanar da za ka shigo Bauchi yanzu arna na jihar nan suna yin gidaje su ma suna zagaye da Bauchi. Duk inda za ka shigo Bauchi, in za ka shigo Bauchi daga gabas suna da gidaje a wajen, in za ka shigo Bauchi daga yamma suna da gidaje a wajen, daga kudu, daga arewa suna da gidaje a wajen. To mun zama Bauchi mai miki kaga wannan wani abu ne gashi mai sauƙi na kusa da mu. Illolin da suke mana a cikin garin mu, wai shi ke da muna zaune kara zaɓe. Yadda zan zo in la'anci gwamnatin Fati, in tsine masa albarka, in ce ga abin da ya da Amerika, kawai dan goyon bayan Amerika, ya ce Allahu Akbar. Ko ba haka ba ne ba? To kuma kuke a cikin gida? Wannan ba nuna yana kare ba, yana da illoli masu tarin yawan gaske. A gefe ɗaya yana da wasu ayyuka da yake wa addini ko yayi ko yake wa addini, wanda mu a nan gurin mutanen mu illolin ne babu aikin addini. Illolin ne babu aikin addini. Ba masallaci aka gina Central Mosque a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Bauchi ba? Da kuɗin gwamnatin jihar Bauchi aka gina shi ko da sadaka? Ba kuma masallaci aka gina na Juma'a na Gwallaga a nan gurin ƙofar Nasarawa ba? Da kuɗin sadaka ake gina shi ko ake cikin gina ko da kuɗin gwamnatin jihar Bauchi? Masallacin Makka da masallacin Madina da dukkan wani babban masallaci da ka gani a Saudiya, da kuɗin sadaka aka gina shi ko da kuɗin gwamnati? To kuma banda shi, a cikin ƙasar Saudiya din, a waɗansu ƙasashe ma na waje, a je a gina a America da Ingila da Turai da Belgium da ina ne, duk a gina da kuɗin mutane da ko da kuɗin gwamnati? Gwamnati. To wancan gwamnatin jihar Bauchi ba musulma ba ce ba? Irin yadda ta Saudiya take musulma, wannan ba musulma ce. Ma'ana a can musulmai.
Nan ma musulmai ne akai, tun daga gwamna har zuwa yan shara don musulmai ne. Ba kuma wannan gwamnatin ta mai ci yanzu ba, tun kafin ta ba musulmai suka yi ta gwamnoni ba, sai tsararrun sojoji da aka kawo arna. Amma in an kawo arna ba guda ɗaya a gari, yan garin da kwamishinoni da famanan sakatarori da wane ne duk sun zama musulmai, wani arna guda ɗaya ya isa sarrafa su, sun san kansu. To mu me sa ba ne ba? Wani project na addini gwamnati ta sa gaba ta ƙara shi? Ka ɗauki Bauchi, ka ɗauki Jigawa, ka ɗauki Kano, ka ɗauki Katsina, ka ɗauki Yobe, ka ɗauki Borno, ka ɗauki Gombe, duk ka ɗauka wanne ne aka sa gaba gadan-gadan wanda addini da kuma gwamnati ce kaɗai ba kuɗin sadaka? To kun ga mun sai mai da kallon illolin waɗansu mutane a wajen mun ƙyale kuma namu na gida. Sai mu da ganin illolin waɗansu a wajen mun ƙyale namu na gida. Wannan mu namu in za a kalle mu za mu. Wa alaikum salam.
Zuwa gama a nan gidan Salisu ba tsakiyar gari.
Sai muka ƙetare ne ko me? In bai ƙyale su na wuce. Shikenan, tunda kuma kun manta. Eh, gobe da Allah kai mu tafsiri za a yi da gobe da jibi da gata. Wato Juma'a, Asabar, Lahadi, insha Allah tafsiri za mu yi. In Allah kai mu.
Assalamu alaikum. Akwai wanda ya jefar da makullinsa. Sai faɗi. Sai zo. Assalamu alaikum. Malam, kamar bayan da aka yi cewa idan an samu wanda hannun mutum ya mallaka, wato kuyangi, mutum na iya kusantanta. To idan daga baya 'yanta ta fa, duk da haka zai kusantanta malam?
Idan riga yan ta kuma ai ba wannan maganar cewa zai kusance ta sai an auren ta yi. Tun da dama abin da ya sa ya kusance ta shine ya so ya yi sadaka da ita a matsayin ta na baiwarsa, tana cikin bauta. To duk da haka ba zai kusance ta ba har sai ta yi istibra'i. Istibra'i shine ta yi jini ɗaya wanda ke nuna cewa cikin ta ba komai. Idan kuma tana da ciki lokacin da ya mallake ta, to bai halatta ya ce ya kusance ta ba har sai ta haife abin da ke cikin ta. Ko in ta haihu ko in ta yi bari, yanzu ne ta samu kanta cikin halin da ya iya kusantar sa.
Assalamu alaikum. Malam, kan maganar wani cikin musulmai ya ce a ba shi kariya kan wani wanda ba musulmi ba. To idan aka samu, malam, da yawa daga cikin musulmai sun yi ta neman a ba su kariyar musulmi, a ba su kariyar wanda ba musulmi ba, shin za a iya yarda da haka?
Idan ya zama wasa ta yadda za su sa kuma gaba ɗaya ma makasudin musulunci na rage yawan kafirai kuma su zo su karya wannan, ba za a ansa buƙatar su kenan. Don abin da za mu lura shine a da su ba yadda za a yi mutum ya ce ya baiwa kafiri wani kariya sai da wani babban dalili, ba wani son zuciya na shi. Za ga wannan nan kila yana da ƙarancin adawa ga musulunci, wannan nan kila akwai saran zai shiga musulunci, da dai waɗansu abubuwa da yawa. Amma zai dan musulmai kawai idan duk gari su ce a mu garin kafiran da ke garin mu mun ba su kariya, sai ba za a yadda ba. Kuma kar ku manta dai wannan sai shugaba ya tabbatar da shi.
Assalamu alaikum. Malam, kamar yadda aka ce ba a kashe yara da mata wajen yaƙi. To in an sami su ma sun shigo cikin yaƙin ciko-ciko?
Za a kashe su. Ko da asalin hukunci shine ba a kashe mace, amma idan ta shiga ta ɗauki makami ita ma za a kashe ta. Ko ba ta ɗauki makami ba amma tana da shawarwari da take bayarwa kuma ana cin nasara a kai. Ko ita yar leƙen asiri ce ma tana leƙo asirin musulmai ta je ta faɗa kafirai har su bi kuma su cutar da musulmai, za a kashe ta kai. Haka tsoho idan da aka ce ba a kashe tsoho, in ya zanto yin a tsoho ne makiri ya iya kulla makirci da zai faɗa wa sojoji su je su ci nasara, shi ma za a kashe shi a kai. Kamar yadda a gazo tuhunin an kashe wani tsoho dattijo wajen shekara 100 a duniya, amma saboda ya iya makirci manzo Allah bai ƙyale shi bai ce a kashe shi. Na.
Assalamu alaikum. Malam, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa idan kuka alkawari da kafiri zai zo wajenka a lokacin garin ana yaki, wannan hadisi. To shin malam, hadisin ya ce wato hakkinsa ne a masa haka wajen kare masa jini ko ba hakkinsa ba ne?
Abinda ake magana haƙƙinsa ne in an masa alƙawali, kafin a yi masa alƙawali ya baya da wani haƙƙi, wani haƙƙi yake da shi kafin a yi masa alƙawali?
Na'am.
Amma an kai masa alƙawali dole ka cika.
Assalamu alaikum. Wannan roƙo yake cewa yana ganin idan har Allah ya sa malam ya sake zuwa, ya zan cewa Allah kafin a fara karatu a samu cikakken sanarwa, domin jiya jama'a sun samu bacin rai saboda rashin samun darasin jiya.
Wato ni kullum ina ganin idan mutum biyu ko uku suka sani, ni na gama nawa.
Ai gaskiya.
Ko ba haka ba? Kuma galibi ka'idar da na ɗauka, in dai an samu wanda zai dabe na cikin tape recorder ya ɗauka, ko da shi da mutum uku ne kuma za mu iya yin karatu. Wato kamata ya dai na san kila wannan karan ne aka samu wannan cikas, sai dai nan gaba na san insha Allah za a yi ƙoƙari aka hakan bata faru ba.
Gaskiya ma rashin adalci ne wannan, duk wanda ya ce ba sanar ba.
An sanar ko?
Tun da kake zuwa ana sanarwa kuma mutane aka bi su wannan ma ina zaune a kasa ma ina
A magana gari.
Ya ka wannan ma yi magana ma gaskiya ya yi rashin adalci.
Ci gaba da.
Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin musulmin da ke ba da motarsa a ɗauki wayanda ba musulmi ba zuwa gurin harkan addinin su, ko kuma a kai su gurin harkan addinin su, ko motarsa ko a cabarsa, to wannan kuma a biya shi kuɗi akan wannan?
Wannan mun faɗi wannan tun kwanaki da muka manta ba. Ubangiji ta'ala ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Babu al ismu fi girma sama da shirka. Ka taimaka wa kafiri ka kai shi coci je ya saba Allah, haka ma ka san baka kyauta ba, kuma ka san abin da kai ba halal ba ne, ko da kuɗi ya baka. Zaka taimaka mashi ne cikin halal. Za shi business ɗinsa, za shi ma'aikatarsa, za shi wurin sana'arsa, za shi kasuwa, ka ɗauke shi ka kai shi, wannan ya halatta. Ba a haramta mu'amala tsakaninka da kafiri ba cikin cinikayya akan abin da yake ba taimaka addininsa ne zaka yi ba, amma abin da zaka taimaka addininsa ko me yana ganin wannan. Ci gaba.
Malam, wannan da wata ruwa ta rubuto amma da turanci ta rubuto shi, da kana ganin na karanta shi fasara Hausa saboda sauran yan uwa da ba su jin turanci. Ta ce, "A good Muslim but bastard," dan zina kenan, "proposed my sister for marriage. My sister consulted three different Islamic scholars about the marriage, and she was told that it is better that she should not marry him because one of their children is going to be a fornicator. Please, Malam, is this verdict true? And if it is true, is there any report, hadith, from the Prophet sallallahu alaihi wasallam that will back it?" Cewa take yi akwai yar uwarta wacce take nufin auren wani mutum wanda ya kasance mai ƙoƙari a addininsa, to sai dai an haife shi ne ta hanyar da bai dace ba. To sai zan ta tuntubi malamai wajen guda uku, suka ce gaskiya kar ta aure shi, wai saboda in ta aure shi ƴaƴansu, wanda daga cikin ƴaƴansu zai zama mazinaci. To shin wannan malam maganan gaskiya ne? In ya dai magana yake, to akwai wani magana tabbatacce daga manzon Allah kan wannan matsala?
Wannan tambayar tun kafin in zo nan garin an yi min ita a waya, na amsa, na amsa har sau uku. Kare kawai da ƙarin bayanin da na ji a ciki wanda ba a tambaye na cikin telefon ba, bayanin da ake cewa wai idan ya haifi ya'ya su ma za su yi zina. Wannan ƙarya ne, manzo Allah bai faɗi haka ba. Akwai hadisai da ake kawo wani ƙarya cewa manzo Allah ce dukkan wanda yake yin zina to za a yi da matarsa ko yarsa. Waɗannan duk hadisai ne da ƙarya, manzo Allah bai faɗi wannan ba. Domin idan mutum ya yi zina, me laifin matarsa ita kuma a ciki? Idan ya yi zina, me laifin yarsa ita kuma a ciki? Ka'idar musulunci, wala tazru wazratun wazra ukhra. Wannan shine ka'ida ta addinin musulunci. Mutumin da aka same shi ba ta hanyar aure ba, kuma ya tashi ya zama mutum salihi na gari, za a iya ba shi aure, domin laifin zinar da aka yi wajen haihuwarsa shi bai shafe shi ba, tunda Allah ce wala tazru wazratun wazra ukhra, ba ya da laifi shi a wurin Allah. Kawai abin da ake kallo, idan an san tarihinsa a gari cewa gashi ba shi da uba, to wannan wani abin da zai rage masa kima da mutunci a idan mutane.
Amma ba wani abu ba ne da zai sa Allah ya yi fushi da shi ko ya rubuta masa zunubin wancan zunubin ba. Shi kan baya da laifi a wurin Allah, amma kima da mutunci a wajen mutane ba zai same su ba. To da haka idan duk gari an sani wane ga halin da yake ciki, sai zo na neman aure a gidanka, za ka iya hana shi ne ba dan haramun ne ya aure ta ba, sai dan wancan mutunci da ya rasa a wurin mutane. Amma inda a ce kowa bai sani ba gari, kila sai kai, kila daga wani gari ya zo neman aure wajen ka, ɗin nan garin da ya zo nan ba wanda ya san shi, dan ka bashi ba wani laifi kai ba, matuƙar shi mutum salihi ne na gari. Tunda manzo Allah abin da ya ce mana, ya za a takum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wanda duk ya zo muku ya zanto kun yarda da addinin sa da kuma ɗabi'unsa, to ku aura masa. Idan ba ku aikata haka ba, za a samu barna a ban kasa. Amma cewa dan shi an same shi ta hanyar zina kuma shi ma a cikin 'ya'yansa lallai sai an samu shege, wannan ba gaskiya ba. Duk hadisai da na ƙarya waɗansu mutane suka kawo suka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba kawo mutane nawa ne a lokacin jahiliya suka zo suka shiga musulunci ba su da iyaye, kuma suka zama zaratan mutane aka san su. Musulunci ba su tarihi saboda ka'idar musulunci al-islam ya jubu ma qablahu. Wallahu a'lam. To ina ga sai mu dakata a haka, sai dan Allah ya kai mu yammacin gobe. Kamar yadda aka faɗa, yammacin gobe idan Allah ya kai mu akwai tafsiri, kuma Malam Ahmad zai zo gobe da safen Allah ya kai mu. Da haka wanda ya ji sai ya sanar da waɗanda ba su ji ba. Wato ta'awuni za mu rinka yi. Idan na ji labarin cewa akwai karatu tabbas, to ba lallai ba ne sai in ni ina cikin wanda dama sun saba sanarwa. Don masallacin da na je na yi sallah ko ta la'asar ko magariba cikin sallolin nan guda biyar na yini, na ji ba a sanar ba, ina da dama in faɗawa liman ya sanar, ko ni in tashi in sanar cewa jama'a, kamar yadda aka saba karatu, yau ma akwai karatu, ko gobe akwai karatu, ko jibi akwai karatu. Kar mu ɗauka sai waɗansu mutane da dama can su suke sanarwa, su ne kawai suke da hakkin sanarwa, bai halatta wani ya sanar ba ba su ba. Dan muka yi haka mun yi kuskure. Ina ga ta'awuni za mu rinka yi da juna a wajen wannan. Allah shi.